Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin tarihi. A yau za mu duba tarihin Ƙofar Nasarawa da ke birnin Kano. Ita dai Ƙofar Nasarawa an ce Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ne ya gina ta tun cikin ƙarni na 15. Asalin sunan ƙofar shine Gyartawasa. An ce ta samu sunan Nasarawa ne tun zamanin Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. An ce sarkin idan zai je gidansa na Nasarawa domin hutawa, yakan fice ta wannan ƙofa kuma ya dawo cikin gari ta wannan ƙofa. Don haka sarki ya ce to wannan ƙofa ya kamata a canza sunanta ta koma Ƙofar Nasarawa, saboda tana kallon gidan sarki na Nasarawa, kuma sarki idan zai je gidansa na Nasarawa ta nan yake bi. Haka kuma an ce duk lokacin da Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya je yaƙi ya samu nasara, to ta cikin Ƙofar Nasarawa yake dawowa cikin gari saboda ya samu nasara. To waɗannan dalilai biyu ya sa Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya yi umarni da a canza wa sunan ƙofar zuwa Ƙofar Nasarawa, kuma daga wannan ta samo wannan suna na Ƙofar Nasarawa.